Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. To fa, zazzafan martanin wato jarumi Adam A. Zango a yanzu haka da kuma masoyansa akan wato tsohuwar matarsa akan kalamin da ta yi. Wanda babu shakka ka san cewa jarumi Adam A. Zango ba wai akan Maimuna, wannan sabuwar amarya tasa, ya fara wato auren wato jaruman masana'antar ta Kannywood ba. Wanda babu shakka ko da wato babban ɗansa, wato wadda ya aura, wato ita ce wato jaruma a cikin wato masana'antar ta Kannywood. Wanda kuma wato wannan rahoto da za mu sama, mai sauraro, ya kamata wato ka saurara domin ka ji abin da muke tafa da shi daga cikin abubuwan da ake tattaunawa game da wato wannan aure na jarumin Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango. Amma mai sauraro, kafin mu sama cikin cikakken wannan rahoto da muke tafa da shi, idan ya kasance wannan ciwo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode.
Aure irin na Adam A. Zango, abu da ya yi aure a bada wata 2, 3 zai saki matar. Adam A. Zango ne ya aure? Ha ha, ai ku jira kawai ku gani, za ku ga kwanan nan za ku ji labari ya sake ta. Mutane ne suke kira na a waya sakamakon bidiyo da na yi jiya akan auren Adam A. Zango, wanda na fusata, raina ya ɓaci. Wallahi idan na fusata kamar zan zagi mutum, sai na ji muryar kuma babban mutum ne. Kuma idan sai na tuna cewa idan na yi zagi ni abin zai komowa, sai na ƙi yin zagi. Amma raina ya ɓaci jiya, mutane sun ƙi kira ni, ban ji maganganu masu daɗi ba. Amma al'umma, ina so ku sani fa, kowa da abin da Allah yake jarabtansa. Idan Adam A. Zango a yin aure, yawan yin aure aure, ku kuma ba daidai bane ku riƙa fitowa kuna cewa in dai aure yayi a jira a gani zai sake ta. Don wannan irin wannan maganganu, ko ni amin lokacin da zan aure matata, cewa zuwa aka yi aka cewa dangin matata, dan fim kika ba wa ɗanki, a sorry, dan fim kika ba wa yarki, to ki jira, ki jira wata 2 zuwa 3 zai sako ta ya kore ta. Abin da ake faɗa kenan. Sannan kuma yau muna neman shekara 4 ko cacan baki babu. To haka mutane suke. Idan za ka yi abu na alkhairi, to dole sai an fito an nuna baƙin ciki da ƙyashi da hasada. A wannan sako nawa na Prince Adam A. Zango ne, ango Adam A. Zango. Ni mutane sun kikkira ni, suna nuna min cewa ai na yi bidiyo ina yi maka fatan alkhairi, na jira kwanan nan zaka saki matarka. Wa iyazu billah, ƙarya ne. Ni na riga da na sani cewa kaddarar ka ce a haka, kuma na tabbata in Allah ya yarda wannan aure da kai da ka aure wannan yarinya Maimuna, wannan kanwar tamu, insha Allahu mutuwa ce za ta raba ku. Kuma insha Allahu wannan aure, in Allah ya yarda, ku kuma magauta sai kun ji kunya. Kuma akwai mutane biyu zuwa uku da na kira a masana'antar Kannywood wanda suka faɗi maganganu masu daɗi, shi ya sanyaya min raina, shi ya kwantar min da hankalina. Daga ciki akwai Suleiman Edita. Suleiman Edita mun yi waya da shi, ya nuna min eh haka ne, kuma ya ji daɗi, kuma ya yi farin ciki, kuma sun yi addu'o'i, suna yi wa Adam A. Zango fatan alkhairi. Na ji daɗi. Na biyu, na yi waya da Yusuf Magarya. Yusuf Magarya shi ma ya ji daɗi, ya yi fatan alkhairi, ya ce ai insha Allahu wannan aure daga wannan ba za sake jin komai akan Adam A. Zango ba akan aure. Yusuf Magarya ya yi maganganu masu daɗi, ya sanyaya rai. Na ji daɗin maganganun Yusuf Magarya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ci gaba da haɗa kawunan mu. Na uku, Fari Jos. Idan na ce Fari Jos, kowa ya san Fari Jos, abokin su BNB, abokin su Haruna Talle Mai Fata, abokin su Gambo Ubantani da sauransu. Fari, mun yi waya da kai akan wannan al'amari, ka ce min kai ma ka gani a shafin Hikima Radio and TV, da kuma ina jin ko akwai wani shafi da ka sake faɗa, wanda ka tabbatar min da cewa lalle da gaske ne Adam A. Zango ya aure, kuma ka ce kana mishi fatan alkhairi, ka ji daɗi. To haka nake buƙata, idan har abokanan aikinka za su maka fatan alkhairi, to wannan shine shaida. Amma mutane da kuke mun magana ta WhatsApp, da kuke kira na a waya, kuke nuna min cewa In dai Adamu Zango ne, wata 2 zuwa 3 zai saki matarsa. Wannan ba ɗabi'a ba ce, wannan ba addinin, wannan ba abin da addinin Musulunci ya koya mana ba ne. Dan Allah dan Annabi mu sauya, mu canja rayuwa, mu daina yi wa mutum fatan banza, mu yi wa mutum fatan alkhairi. Kuma insha Allahu addu'o'i da ake yi da muke yi, in Allah ya yarda, daga wannan aure Adamu Zango sai dai a ji shiru in Allah ya yarda. Adam A. Zango, Allah ya baka zaman lafiya, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ta gari, Allah ya sa waɗanda suke Allah Allah a ga wani abu mara daɗi, Allah ya sa su ji shiru insha Allah. Kuma ina maka fatan alkhairi once again.
To dai masu sauraro, kamar yadda kuka saurara, wato irin abubuwan da a yanzu haka kenan Adam A. Zango ke ci gaba da fuskanta game da wato auren da ya yi. Wanda kuma babu shakka kowa da irin ƙaddarar da Allah ke ɗora masa. Ƙaddarar da Adam A. Zango ce a yanzu haka ta same shi shine na aure saki wanda wato ke yi. Sai dai wato har yanzu mutanen ba su daina wato cece kuce da kuma wato faɗin ra'ayoyinsu game da wato wannan batu ba. Duk da kawo har yanzu jarumin bai fito ya yi magana akan yadda yake kallon wato duniya ke kallonsa akan wato batun aure saki da jarumin ke ci gaba da yi. Sai dai kawo har yanzu wato masoya da kuma wato magoya bayan Adam A. Zango na ci gaba da yi masa addu'ar Allah Ubangiji ya sa wannan mata da ya aura wato ta kasance wato matarsa ta ƙarshe wadda zai dinda saki, wanda kuma ta kasance matarsa wato wadda mutuwa ce kawai za ta raba su. Mu dai mai sauraro nan ma kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafa da shi, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tama ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode.